Kakakin fara, kakakin fara, kakakin fara bai, kakakin fara.
Anisi Record.
Bai kakakin fara bai, kakakin fara. Masanin farko da ƙarshe, awwala akiri, kai kai duniya, kai ne ka halicci Shehu Harisu domin me masa biyayya. Allah dan matsayin annabin ka shugaba ne na duniya, ka kara wa Shehu lafiya da tsawon kwanansa a duniya. Allah kai salati ga annabi baban Zara Fadima, Allah ka sa Shehu Tijjani da Barhama salatin ya yi sama, sannan ka sa Shehu baban Shehu Harisu igiyar rahama, cikar salatin a sa mai Shehu Harisu malam na gama. San ku ne kawai ya rage shehu cikin wannan duniya, a so ku a bi ku to za a samu Allah lami lafiya. Idan aka ƙi ku Allah ba ya bari a zauna lafiya, kuma mutum ya je can lahira dole zai shiga halin wuya. Shehu Harisu labbai ka, kai kaɗai ne mu muke yi wa biyayya, da babu kai wallahi mu mun san ba mu zuwa duniya. Dan kai aka yi mu to ya za mu ki maka wai shin biyayya, bekin ka Allah ya raba mu da shi ko da yana wa zawiya. Ruhin mu ruhi ne kawai na soyayya ba gardama, duk abin da ka ce mu shi muke ƙoƙarin yi yanzu da anjima. Halin kali ne irin na jikokin Sayyada Fatima, kana tausayin halittun Allah na ƙasa da me yawo sama. Shehu kashe nafsin da ke a cikin ruhin mu, shehu kashe duka alamun ce yaban da muke a ce an karɓi yaban duka. Cewa a sadara ta nuna isar ta akan mu domin me maka daban mukamin da kuke shewa a ba mu rabon mu mu ɗaukaka. Tafiya ta tafi mun yi nisa cikin izinin Tijjaniya, duk wanda yake son karatu dole ya je Islamiya. Dan kuma mutum jahili ne kusa shi ɗaki ya yi tarbiya, sai ya zamto babban malami mukaddami mai ba wasu tarbiya. Yaban ka akwai daɗi sosai shi yasa bani gajiya, idan ina yi ina shiga wani hali ko wata duniya. Yana sani kuka wani lokacin kuma in yi ta dariya, musamman idan na tuno kai ne ka tsaya mana tun duniya. Abin da aka yi mun na gode shehu, Allah kai ba ya yi maka, an ba ni gida da mata da kasuwanci dudan na ɗaukaka. Ina buƙatar a tsarkake zuciyata saboda me maka, domin har yanzu tana yi mun barazanar mugun ayyuka.